Wa ma khalaqatul jinnu wal insu illa liya'budun. Haka Allah ya ce a cikin Alƙur'ani, bai halicci mutum da aljan ba face sai dan su bauta mini, in ji Allah. To a sai duk abin da musulmi yake aikatawa, to bautar Allah ne. Shi yasa in zaka ci abinci akwai addu'a, in zaka shiga bayan gida akwai addu'a, in zaka fita daga gida akwai addu'a, in zaka shiga akwai addu'a, in zaka yi bacci akwai addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana addu'o'i da yawa a dukkan abin da za mu aikata. Hatta mu'amala na auratayya akwai addu'a. Yana da kyau kowa ya san da wannan. To shi yasa wannan wayoyin hannunmu da muke riƙe da su, to mu yawaita kallon abubuwan da za su zame mana mu yi alfahari da shi ranar gobe, yawmun nadamati, ranar da ake nadama. Wanda ya aikata aikin alkhairi na ƙwarai yana nadaman me yasa bai aikata ninkin ba ninkin haka ba, wanda kuma ya aikata akasin haka na sharri yana nadaman cewa me yasa ya aikata. To yana da kyau duk lokacin da ka ɗauki wayanka ka shiga kafafen sadarwa, musamman YouTube, kar ka biye wa abubuwa na shagala da yawa, na kaɗe-kaɗe da rawe-rawe da kuma comedy-comedy da drama-drama. A ya zamana dai kana ɗan bibiyan malamai ɗaya biyu ɗaya biyu don tunatarwa, sabili da tunatarwa ne addini an nasiha. Yana da kyau ka yi karatu ka tsaye baka yi ba, to amma kana ɗan bibiyan malamai, almajirai, yan uwanka a cikin kafafen sadarwa, to zai dinga tunatar maka. Sabili da yanzu wani ya manta ba'adi da ƙabli, ya bambancin su yake, ya ake a samu ba'adi, ya ake a samu ƙabli. To yana da kyau mu kasance muna bibiyan lamarin addini a duk abun da muke aikatawa. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara haɗa kan musulunci da musulmai baki ɗaya mu.